Hangen Dala ba shiga birni ba.
A daidai lokacin da ya rage kwanaki kaɗan domin gudanar da zaɓe, 'yan siyasa da magoya baya na ci gaba da musayar ra'ayi. Mai sauraro, assalamu alaikum, Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sanin da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zama tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Kwanaki kaɗan da fara kaɗa ƙuri'a a Najeriya, yanzu haka 'yan siyasa na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu, musamman ma kare iyayen gidansu. Anti Hadiza mai kitsan Ibra ta shigo tana jaddada goyon baya ga NNPP.
Sakamakon wasu ciyamomi da naji masu yawa su 'yan jam'iyyar PDP sun dawo jam'iyyar NNPP ta Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Sai na shigo da farin ciki na da murna ta, kuma da ƙara tana saboda mutane ba kamar mu mata na bindi da na karkara, kar a zo a yaudare mu da 500, 1000, a karɓe mana ƙuri'a mu. Ita ce 'yancin mu. Mu riƙe 'yancin mu, riƙe ƙuri'a mu, mu zaɓi ra'ayin mu, kar a juya mana ra'ayi, sakamakon kowa ya ga halin da ake ciki na wannan yanayin da muka shiga. Saboda haka PDP ta yi mun gani, APC ta yi mun gani, muna buƙatar canji. PDP ta zo ta sumar da mu, ta galabaitar da mu, maimakon APC mai tsintsiya da ta zo ta sharo mana alkhairi, sai ta share mata, watsa mu bola, aka zuba mana bakar shinkafa, ita muke ci ko ina yanzu. Don haka muna buƙatar canji. Za mu zaɓi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a Najeriya, a Kano State mu zaɓi Abba Kabir Yusuf, na garin na kowa mugu sai mai shi.
Amma kina maganar cewa a zaɓi waɗancan, bayan kuma ana ganin su ma ɗin duk daga waɗancan jam'iyyu suka.
Ai dukkanin su duk sun yi, sun gwada, ai kowa ya taka rawar mun gani. Su sun taka, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya taka mana a Kano 1999, ya hau ya sauka ya tafi ya ɗaya kuma taka rawar shi kuma mun gani. Shi yasa yanzu ma muke ganin in yazo zai mana irin wancan, zamu ji daɗi.
Anti Hadiza mai kitsan Ibra kenan. Shi ma dai babban Alhaji Sagagi na Kwankwasiya ya shigo da kalaman ƙalubale ga gwamnatin Kano.
Lalle lalle sun rikice akan sai an dawo da maganar tsofaffin kuɗi kafin zaɓe. An ba da wata manufa ba, talaka ya shiga masifa, talaka ya shiga bala'i, talaka ya shiga tashin hankali, talaka ya shiga tsadan mai, talaka ya shiga abubuwa marasa daɗi a shekara 8 ɗin na mulkin Buhari. Amma gwamnoni ba su taɓa fitowa sun ƙalubalanci abun ba. Kullum sai su ce Buhari mai gaskiya ne. Yau amma sun damu. Yau sai da suka yi mitin gwamnoni na Najeriya akan a takurawa Buhari ya bi umarnin kotu domin ya dawo da magana tsofaffin kuɗi kafin zaɓe. Ba mu yadda ba, ba mu amince ba. Buhari kaka yadda, mu talakawa mun gamsu za mu ci gaba da shan wannan tsanani bayan zaɓen nan. Kuma talakawa ku fita ku zaɓi abin da kuke so, ku fita ku zaɓi wanda kuke so domin mu fito daga cikin wannan ƙangi. Tun da kuka ga gwamnoni sun damu, to abin su ya shafa ba mu ya shafa ba. Gwamnatin jihar Kano, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya zo kafin ya tafi ya kafa microfinance banki mai taimakon talaka.
Babban Alhaji Sagagi kenan na Kwankwasiya. To sai da gurin APC irin su Sani Lawan Jingauna tallata APC ne daga sama har ƙasa.
Tun daga sama har ƙasa jam'iyyar APC da girman Allah da zatin sa mu za mu ci zaɓe, ko kana son mu ko baka son mu, ko kai da mu ko kakkai da mu, mu inda Allah ya taimake mu almaje ne ƴaƴan malamai, mun san babu mai bayarwa ko hanawa sai Allah.
Amma ana cin zaɓe ba tare da al'umma ba kake cewa ko ayi da ku ko ba ayi da ku.
Magana Asiwaju kowa ya san mutum ne na Allah, kowa ya san Gawuna Garo a jihar Kano su ake, kowa ya san sanata zuwa da girman Allah sai yayi.
Wai me aka yi wanda shine hujjar da zai sa a zaɓe ku?
Saboda Abdullahi Lawan kyankyan ayyukan da ya zube a ƙasa wanda hannu zai taɓa kafa ta taka ido ya gani makoshi ya jika, wannan abin da ya mana ya tabbatar da cewa da girman Allah za mu ci zaɓe. Ba ma wafi Ibn Zubair shi ma an zago za mu ci zaɓen mu. Abin da muke ga waɗannan mutanen sani cewa mu wallahi tsarin mu a hannun Allah yake, tafiyar mu tafiya ɗaya ce sak, ba ma
Duk a waje ɗaya kuke nema ga misali, duk gun Allah su ma suka ce.
Malam mu ba ma kuskunda APC ko ta ware ko ta warware ko ta ware ita muke gobe, duk abin da zai faru ya faru, muna cikin tsinduma, ba ma raba kafa, ba ma tsimbire, mun yadda Allah shine mai siyasa, ba ita ce mai kawo malam ka tafka ne mu sana'a shine fi.
Sani Lawan Jingau na jam'iyyar APC. Shi ma dai Mubarak Nuhu Ja'in ya shigo ne da kalaman ƙalubale ga ɗan takarar majalisar tarayya a Gwale.
Shin yanzu wannan na Gwale da kuke zuwa kuke tallata wannan ɗan takara na tsautsayi, kuna gani yanzu a ce a garinmu unguwa ta Jayan a zo a ce wannan mutumin ɗan takara na tsautsayi a ce wai omo zai dinga rabawa mata, to billahi lazi huwa ramani in je a wannan tsarin tafiyar siyasa za a tafi da ita a ƙaramar hukumar Gwale, wallahi ina mai shaida muku cewar kwandama ku tattar ina ku ina ku, domin ba magana ku ake ba, magana ake ta adali ɗan asalin ƙaramar hukumar Gwale, wato Garba Disu. Garba Disu ya taimaki matasa, Garba Disu ya taimaki kowa a ƙaramar hukumar Gwale.
Amma kana ina ake zuwa ake cewa yayi muku aikace aikace a ƙaramar hukumar nan ta Gwale?
Abu kaɗan ka duba ga yanzu duna na Gwale ɗin nan da an yi magana akan wannan ɗan majalisa na tsautsayi sai su dinga magana cewa yayi titi a nan Gobe, to wannan titin da shi da babu duka ɗaya.
An yi a ce abin da aka yi gwara babu.
Ka duba ga wannan titin fa, yanzu mutane.
Magana suke yi, idan rana ta daki wannan titin kada mutane yake akan abin hawan su.
Ka je ya ka da kai?
Ni gashi nan shaida ne, ina tafiya akan wannan titin, akan mashin nake tafiya, amma ni da nake kallon gabas, amma sai na tsince ni ina kallon yamma saboda santsin wannan kwalta.
Mubarak Nuhu Ja'in kenan na APC. Daga Kano ta Arewa kuwa, Jamilu Lawan Zugaci ne ya shigo yana kira ga al'ummar yankinsa da su mara wa Sanata Barau.
Allah subhanahu wata'ala da ya azurta mu da sanata mai kishin mu, mai ƙaunar mu, mai siman tsaron mu, mai son lafiyar mu, wanda kuma ya damu da kai kawon mu, wato distinguished Sanata Barau Jibrin Maliya, bisa abubuwa na alkhairi da yake yi a wannan ƙananan hukumomi namu 13, wadda a yau cikin ikon Allah mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya ya sayi motoci ƙirar Hilux, wadda duk local government division na 'yan sanda an ba da wannan mota kyauta domin a ci gaba da kare rayukan al'umma, domin waɗannan abubuwan da suke faruwa Allah ya tsayar mana da su. Kuma ta tsaron al'umma shine ginshiki ga rayuwar mutane, wadda ya ba da gudunmawa a harkar lafiya, ya ba da gudunmawa a harkar ilimi, ya ba da gudunmawa a harkar ruwan sha, kuma yanzu ya zo yana ƙara ba da gudunmawa a harkar tsaron al'umma da rayukansu, dukiyarsu.
Jamilu Lawan Zugaci kenan daga APC. To sai dai daga Santoriya ta Arewa, Sani Garka Dan Batta shi ma ya shigo na kira ga al'umma.
Na ji maganan mai girma shugaban ƙasa Buhari ya ce a zaɓi Tinubu, Tinubu ya ɗora inda ya tsaya. To yanzu Ja'in aina ya tsaya? To ai ni gani ne an tsaya a layin mai, an tsaya a tsadan mai, kuma an tsaya a wahalar canji, ƙasa ba kuɗi, kuma akan haka za a ɗora. To saboda haka nake gaya wa 'yan jam'iyyar APC, Bola Tinubu ya ce ba zai ɗora a inda Buhari ya tsaya ba. Abin da zai yi, zai yi gyara inda Buhari ya kuskure, zai gyara. To saboda haka ina ne ya kuskure? Kuskuren wato man fetur ya koma kowace lita ɗaya sai ka saya 200 da wani abu. To zai dawo da hi ₦180. Bayan haka Bola Tinubu wannan maganar canji zai zama tarihi, zai ruhe maganar canji nan da shekara 2 ana karɓar sabon kuɗi da tsohon kuɗi.
Sani Garka Dan Batta kenan na APC. Shi ma dai Abubakar Adamu Kabo ya shigo da kalaman ƙalubale ga ɗan majalisar jiha na Kabo.
Tabbatar da 'yan APC na ƙaramar hukumar Kabo cewar ba za mu yi wannan ɗan majalisar namu na jiha mai wakilta ƙaramar hukumar Kabo ba, domin tsawon shekara 12 mutumin nan babu aikin naira miliyan 12. Saboda haka muna so mu tabbatar da 'yan jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Kabo kada su yarda su zaɓi wannan mutumin, su tsaya cik a ƙuri'a su har sai mun yi umarni da mutumin da za a zaɓa a ƙaramar hukumar Kabo.
Amma ba a ce hamayya kawai kuke taku, wataƙila ko buƙata ce bata biya ba.
Babu wata hamayya, mutumin nan mu ba 'yan ƙaramar hukumar Kabo yake wakilta ba. Muna ma zargin mutumin nan anya ba wani mutum yake wakilta mai babba da zaka a ƙaramar hukumar Kabo, domin shi kadai ne yaransa, kuma shi kadai ne ubangidansa, kuma shi kadai yake takara. Saboda haka muna so mu tabbatar da 'yan ƙaramar hukumar Kabo cewar su zaɓi jam'iyyar ANPP a ƙarƙashin Salisu Abdullahi Kabo. Muna so mu tabbatar masa da cewar wannan mutumin ya yi aikace aikace a ƙaramar hukumar Kabo lokacin yana ciyaman 2003. Ina so in tabbatar maka a daga tan nan a ƙaramar hukumar nan ta Kabo daga ci 23 babu inda mutumin nan bai je yayi asibiti, yayi islamiyya, yayi makarantu ba a lokacin yana ciyaman na ƙaramar hukumar.
Amma ba a ce jam'iyyar ku kuke shirin yi wa antifati ba?
Ayo, ai antifati ba kan mu farau ba, domin antifati su dan sarki Ba laifi ba ne, su muka ga sun fara yin antifati su dan sarki, saboda haka su za mu koyi da su a ƙaramar hukumar Kabo, ba za mu yi wannan dan majalisar namu na jiha ba.
ba laifi ba ne?
Abubakar Adamu Kabo kenan. Mu je ga Mansur Kawon Alhaji Sani da ya wasu jawabai a wani taro na mara baya ga NNPP.
Sakamakon irin ayyukan da nake na karɓar magoya baya 11 ward mun gama da shi, mun zauna da 'yan takarkaru gaba ɗaya na majalisun tarayya dukansu, da wannan muka samu jajircewa da magoya baya na kira mitin na gaggawa gaba ɗaya ƙaramar hukumar Nasara, babu wanda bai zo gurin nan ba. Da wannan ne nake sanar da ku a duka 'yan takarkarin da muka zauna da su babu wanda muka yadda da ingancinsa wanda ya gaya mana ayyukan da zai yi wa jama'a. Hassan Shehu Hussein shine ɗan takarar da ya gaya mana zai raba wa matasa ofa, zai samawa da matasa aikin yi. Da wannan nake gaya muku, Yahiya Hassan Hussein ya gaya mun wannan sako in gaya wa matasa da jama'a al'umma gaba ɗaya, in Hassan Hussein ya ci, ilimi zai samu ingantacce, za a gina ɓangaren lafiya, ba wai za a dinga gyaran tsofaffin asibitittuka ba. Da wannan ne nake godiya da jajircewar da kuka yi kuka ƙara zuwa wannan kira na gaggawa da na muku, ba zan daina gode muku ba.
Mansur Kawan Alhaji Sani kenan na NNPP. Sai dai Lawan Sofa Gaya ɗan masani shi ma na nasa jawabin yayin wani taro a ƙaramar hukumar Gaya.
Wannan taro ne abin da zan ce taro ne wanda ba taɓa yin irinsa ba a faɗin siyasar Najeriya. Mutum ɗaya ƙwaya ɗaya tak mai suna Alhaji Nasir Ahmed Sarkin Fulanin Gaya ya ware lokaci ya gayyaci malamai a sauke ƙur'anai har sau 10, a sauke ashafa har sau 10, a sauke dalila har sau 10, a kada sa tiƙeƙe a yanka a raba al'ummar Annabi sadaka saboda Allah da Annabi. Da fatan Allah Ubangiji ta'ala ya sa a yi zaɓe lafiya, ya sa kuma jam'iyyar NNPP mai kwandon kayan marmari ta ci zaɓen nan tun daga sama har ƙasa. An yi adda akan Kwankwaso, an yi adda akan Abba, an yi adda akan Kawu Sumaila, an yi adda akan Gali Mustapha Tijani, an yi adda akan Mahmud Tajo, kuma an yi adda Allah in ya ba su mulki nan Allah Ubangiji ta'ala ya riƙe hannunsu ya jagorance su, Allah ya su shi mulki nan su wanzar da cikin lafiya da kwanciyar hankali. Wannan abu mu shi muke so a yi koyi da shi. Yan jam'iyyar da sun zo sun kirawo mana tsiya da tsiya tsiya, sun jawo mana jafa'i. To alhamdulillah Nasir kai maganin wancan abubuwa, duk wannan ada ta wanke dukkan wancan musiba da yan jam'iyyar APC kawo mana.
Lawan Sofe Gaya kenan na jam'iyyar NNPP. Shi kuwa Habibu Indaba mai yangu-yangu na Kwankwasiya ya zo da kalaman suka ga gwamnatin Kano.
Dukkan wata amantaka ko ma'amala ko haɗa ra'ayi idan bai zo akan tafarkin Allah ba, akan tafarkin son juna ba, to ƙarshen sa nadama. Yau wai ina gaya ma jami'an gwamnatin jihar Kano su ne waɗanda suke ƙalubalantar wasu daga cikin jagororin jam'iyyar APC tasu. To wannan ina mai tabbatar ma addu'ar talakawa ce ta fara cin su. Ina mai tabbatar ma kafin 15 rana alfarmar Annabi Muhammadu sun riga rana faɗuwa. Wannan shi ta nuna ma a jihar Kano da Najeriya NNPP ake yi. A zaɓi injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a mazaunin takarar shugaban ƙasa, a zaɓi Abba Gida Gida a mazaunin gwamnan jihar Kano. Sannan Kano ta Arewa kuma da maganar babba ake. Ɗodar ina gaya.
Batu ake fa na cewar wannan batu da suke na cewar an yi daidai ko ba a yi daidai ba, su ita gwamnatin APC tana yi ne domin al'ummar take mulka, duba da kishi da take da shi ga al'umma.
Alhaji, an zo an sa mutane tsadar man fetur ba su magana ba, an sa mutane talauci ba su magana ba. Sannan idan ka duba dukkanin university din mu da aka kulle ta sama da wani shekara ɗaya ba su magana ba, sai a biyan buƙatar su. To ina mai tabbatar musu alfarmar Annabi sun riga rana faɗo.
Habibu Indaba mai yangu-yangu na Kwankwasiya. To sai dai a gurin Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso kuwa mun ji shi na tabbatar da nasarar jam'iyyar APC, musamman ma kujerar AA Zaura.
Kamar inda kowa ya sani ya yi zagaye a baya, ba inda bai zaga ba, gwamna ma ike nema. A ƙarshe aka yi masala ya karɓi kujera, aka yi firamare, ya zama ɗan takara a jam'iyyar APC ta sanata. Kuma Allah cikin ikonsa da yake Allah mai duban bayi ne, yau gashi ma kusan shi kaɗai ne yake yi wanda shi ne cikakken ɗan takara a cikin wannan jam'iyya ta APC, domin ita Kwankwasiya ita mai kayan gwari ba ta da ɗan takara. Da kan sun faɗa sun ce sun yi ƙorafi a canza, an ƙi canzawa. Kaga in ka tafi zaɓe da baka san waye ɗan takara ka ba, to kamar dama irin zaɓen nan ne da aka taɓa yi na kura garin malam, wanda muna ji muna gani APC ta rasa ɗan takara aka bawa na PDP. To kaga wannan an gama, wanda ya rage kawai za a yi magana sauran jam'iyyun ne daga PDP da sauran. Kuma dama wayannan ba rigimar tasu ma bata gama ƙariya ba, kwanan nan ta ƙare. To amma akwai matsaloli gaba ɗaya ma duk AA Zaura ne. Saboda haka muna kira ga magoya baya 'yan jam'iyyar APC su zaɓi jam'iyyar APC daga sama har ƙasa, a zaɓi AA Zaura, shine sanatanmu na Kano ta tsakiya insha Allah.
Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso ɗan takara. Mu je ga Abdulkadir CY Gajale da ke kalubanta ɗan takarar majalisar tarayya a Kiru da Bebeji.
Lokacin da aka zaɓi Honorable Ƙofa karo na biyu, bayan ya je majalisa ya yi laifi cikin majalisar nan, suka dakatar da shi na wani dogon lokaci. Wanda bayan dakatar da shi ɗin nan ya shiga kafafen yaɗa labarai ina ta faman bayanai na ibata kuma ainihin 'yan uwansa 'yan majalisar tarayya a wannan lokaci, inda yake kirarin dukkan 'yan majalisun ƙasar nan barayi ne. A nan ɗan jarida yake masa tambaya, kai ma ai a matsayinka da ɗan majalisa ne kake wannan magana? Wannan abu ya ɓata sunan yanki namu na Kiru da Bebeji, ya ɓata kansa, ya ɓata ainihin arewacin Najeriya. Ga asara da ijan yowa wannan yanki namu na Kiru da Bebeji, wanda bayan an dakatar da shi ɗin nan dukkan wani constituency da 'yan majalisu suke karɓe domin yin ayyuka na ainihin mazaɓinsu, mun yi asarar wannan constituency na wannan lokaci, domin ko da ma ya karɓa dai mun san cewa kashi 1 cikin 10 shine wanda muke amfana, amma kashi 9 dukkansu suna daga ainihin Nasarawa. Don haka ina kira ga al'ummar Kiru da Bebeji, ya kamata a yi hattara, ya kamata mu san kanmu, to kar mu yadda mu dangwala masa ƙuri'anmu, mu zaɓi jam'iyyar APC domin tana da 'yan takarkaru nagartattu. Wannan shine mafita a wannan yanki.
A.
Abdulkadir CY Gajale kenan. To sai dai Ibrahim Yusuf Rogo na yin wasu jawabai shi ma yayin wata ziyara ga Sanatar Rufa'i Sani Hanga.
Wannan ƙungiya muna aiki da ita a cikin kasuwannin nan, duk inda muka san wani yana wani ɓangare yana dan tuntube haka, to mukan je mu tashe shi, mu janyo shi, mu sai da za a yi da shi, mu dawo da shi tafiyar mu, saboda muna da dan takarar shugaban kasa wanda shi ya wakilci Najeriya gabaki ɗaya. Ita kuma kasuwa dama ba ka da sanayyar waccan dan ina ne, wannan dan ina ne, wani daga wani state din ya zo. Tunda kuma Allah ya ba mu damar samun dan takarar shugabancin kasa daga wannan jam'iyya tamu, to waɗannan kowanne ya yi mana alkawari, ko muna ƙara mai kaimun cewar a ko'ina ya yi alkawarin zai ba da gudunmuwarsa 100% wajen ganin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ci zaɓensa, da sauran dukkanin wani wanda yake ƙarƙashin wannan tutar jam'iyya shi ma ya ci nasa zaɓen. Shi ya sa uwa muka yi tunani mu tsaya mu haɗe kanmu a matsayin mu na 'yan waya da za mu yi kowace kasuwa ƙungiya ne, sai muka ga cewar domin mu sauƙaƙe wa ita jam'iyya da kuma shugabannin mu aiki, gara mu haɗe kan mutum da muna kusa.
Ibrahim Yusuf Rogo kenan. Shi ma dai Sanata Rufai Sani Hangan yayi nasa jawabin.
Na ji daɗin wannan ziyara, kuma kamar yadda na gaya muku, ba kawai jiya zaman da muka yi da Mutahu na ce ku zo yau shine haɗuwa ta da shi ta farko ba, ba kuma shine sanin irin abin da yake yi na alheri wanda gado ya yi ba. Na daɗe da sani kuma na san abin da yake yi, ba ma ni ba ma kowa san abin da yake yi na taimaka al'umma da kuma dafa wannan tafiya tamu. Wannan ina sane, ba sai an ta mabaitawa ba, tunda ni ma dan municipal ne kuma ina da kunnuwa, ina da idanu. Saboda haka ko da yake in mutum ya alheri ya kamata a faɗa don wani ma ya ji, shi ma ya kwaikwaya, wani kuma shi da yake alherin nan ya ƙara samun ƙarfin gwiwa, ya ƙara jin daɗi, ya ƙara yi, tunda duk abin da kai na amfana mutane shine rabanka. Duk wani abu da zaka ɓoye ko ka danne ba rabanka bane, nakan wanda kai amfana al'umma. Alhamdulillah ya gado kuma Allah ya ji kan mai gida. Mutu ɗana ne saboda tsakanin da mai gidansu ba lallai ku sani ba, kuma tsakanin kuma mai gidan mai gidansu da gidan mai gidanmu ni ma yawa akwai zumunci da alaƙa kwakwara da ko shi ba zai sani ba dan yaro ne, amma ga shi da nan abokiya ne tare muka taso ya sani.
Sanata Rufai Sani Hanga kenan na NNPP. To sai dai Aminu Muhammad Adam ya shigo da kalaman ƙalubale ga Sanata Rufai Sani Hanga.
Kuskuren da mutane za su yi su ɗau ƙuri'a su ba wa Rufa'i Hanga. Na farko dai Hangar nan kowa ya sani ya wakilci Kano ta tsakiyar nan, amma wakilcin nasa sai ya zama ko na ce an shuka dusa ko kuma tamkar an aiki bawa garin su. Na farko dai kowa ya sani aikin yin majalisa, yan majalisa shine doka. Kowa ya sani magana onshore offshore ɗin nan da aka zo aka kawo dokan nan, kuma duk da Rufa'i yana majalisa, amma kaga shiru yayi. Kuma an ka duba a ka'ida na gaban tattalin arziki, duk arzikin da yake cikin teku na ƙasa ne gaba ɗaya, amma sakamakon jihohin gefen teku aka halatta musu na wannan cikin tekun. Yanzu ka ɗauki Akwa Ibom, a ka'ida rijiyar fetur biyu take ta doron ƙasa, amma sakamakon an halatta musu wannan cikin tekun, abin da suke karɓa daga akushin tarayya ya fi na North East gaba ɗaya.
Ga misali shi kaɗai ne zai ce a yi a majalisa a yi, ko kuma a ya kamata a ce ka kalubalanci ragowar sanatocin su?
Akwai Sanata Sula ya rigan da Allah ya ji kansa, kowa ya sani inda suka dinga rigima da gwamnatin Obasanjo a lokacin.
Amma me ya fara ƙarshe?
Aton Nzeribe, kowa ya gani, amma su Rufa'i suka kasa ganewa titina suke wakilta rumfunan kasuwa. Kuma mutumin nan fa kana gani na national chairman na CPC da aka zo za a yi maja, sai aka ce ma an nemi certificate din an ma rasa.
Aminu Muhammad Adam Gwale kenan. Majaga Honorable Ahmad Muhammad Kaka, ɗan takarar majalisar tarayya jam'iyyar PRP da ke godiya ga al'ummarsa.
Da ɗimbin nasarar nan da muke gani, dole sai mun ƙara jajircewa mun bibiye ta. Da farko ina kira ga waɗannan mabambanta jam'iyyu da suke ƙaramar hukumar Nasarawa, 'yan jam'iyyar NNPP, APC, PDP, su gane cewa yanzu ba jam'iyya ba ne, yanzu cancanta ne shine abin da zai fitar da mu daga cikin wannan halin da muka tsinci kai a ciki. Sannan sakona na biyu, mutane su tsaya, su kasa, su tsare, su raka, su jira har nasarar nan tamu ta tabbata. Sannan abu na uku, ba wai sai iyaka agent ɗin da ke kan akwati ne agent ba, kai ma mai zaɓen kaka bayan ka zo ka yi zaɓe, kai ma agent ne, kai ma supervisor ne, kai ma official ne. Ka sa ido sosai, nasarar mu ta ta'allaka da irin gudunmuwar da za ku bayar a ranar zaɓe. Duk wannan ɗauki ba daɗin da muka yi kuma ƙarshen sa dai rana ɗaya ne, ranar Asabar ɗin nan da za mu tunkara. Muna fatan ranar nan Allah Ubangiji ya sa i wannan lokaci an sanar da mu ka fatanin al'ummar Nasarawa cewa mun ci zaɓe da ƙarfin ikon Allah, kuma al'umma za su yi alfahari.
Da irin abubuwan da za mu.
Honorable Ahmad Muhammad Kaka kenan na jam'iyyar PRP. To sai dai Musbahu Ibrahim Sarki na kira ga 'yan Tarauni da su zaɓi Hafiz Ibrahim Kawo.
Kira ga al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni su tsaya su yi duba na tsanaki bisa abubuwa da suke ta faruwa. Zaɓe ya rage saura kwana 5. Wannan yasa muke kira ga al'umma da su fito su zaɓi mutanen da suka yi aka gani, suka yi abin da ya dace, mutanen da za su ci gaba da ɗaura a inda suka tsaya. Abin da nake so na ƙara haskawa al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni, ɗan takarar jam'iyyar NNPP wani Muktar Umar Yarima ya yi shekara 3 yana ciyaman ƙarƙashin jagorancin Injiniya Muhammad Rabi'u Musa Kwankwaso, yana gwamna, wanda yake sirikinsa ne, ɗan uwansa ne. Amma dukkanin wannan tsawon shekara 3 babu wani abu da ya zo yi wa al'umma wanda mutane za su gani su yaba. Babu wasu mutane da aka inganta wa rayuwarsu suka zama wani abu a cikin wannan shekara 3. Duk da mun ji wasu mutane suna shiga kafafen yaɗa labarai irin gidajen rediyon nan naku suna cewa wai yayi kaza, ya inganta. Duk wannan ba haka ake inganta rayuwar mutane ba. Inganta rayuwar mutum shine ka ga mutum da mutunci, sannan ka mai da mutum wani abu daga yadda yake. Wannan shine inganta rayuwar mutum. In ka ɗauko shi ɗan majalisar tarayya mai ci wannan Rubul Hafiz Ibrahim Kawu, yanzu a matsayin da ake ciki, bayan ya inganta rayuwar mutanen da suke tare da shi, ya taimaki mutane, ya ɗauke su, ya sama musu abin yi.
Musbahu Ibrahim Sarki kenan na jam'iyyar APC. Mu je ga Shamsu Dan Isa Dawakin Kudu da ke kira ga al'ummar Dawakin da su mara baya ga jam'iyyar NNPP.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To fa al'ummar ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da Warawa, wannan fa ya zama mana izina nan da kwana 4 mu fito mu kayar da mutanen nan, domin abin da suke mana ya ma wuce abin da za a fito a yi kuka. Ta kai ta kawo yau bayan ji a jika. Saboda haka ya zama wajibi, wannan dole ne a gurin mutanenmu, ranar nan da kwana 4 mu fito mu zaɓi NNPP daga sama har ƙasa, mu tabbatar da Barista Muhammad Danjuma Hassan a matsayin ɗan majalisar Dawakin Kudu da Warawa, mu liƙa mai gidan ruwa da ƙasa, mu tabbatar da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin shugaban ƙasa, sannan mu tabbatar da Sanata Rufa'i Sani Hanga a matsayin sanata. Sannan kuma a madadin Malam Musubahu Ƙofar Yamma jagora da kuma Abba jagaban matasa, muna godiya ga jajirtattun mutanen da suke ba mu haɗin kai dangane da tarurrukan da muke a mazaɓar Dawaki. Wannan zai zama zakaran gwajin dabi daga mazaɓar Dawaki. In Allah iya da daga nan mai gidan ruwa zai fara gane kuskurensa, sauran mazaɓu sai da ku biyo bayan mu.
Shamsu Dan Isa Dawakin Kudu kenan na NNPP. Daga yankin Kano ta Arewa ma dai mun samu bakuncin Dr. Abdullahi Baffa Bichi ne da muka ji shi yana jawabi yayin yaƙin neman zaɓen yankin Kano ta Arewa.
Ƙuri'a ƙwaya ɗaya duk inda take ko a ina take, mu je mu nemo wa Madugu wannan ƙuri'a. Idan a cikin waɗanda suka yi rijista a jihar Kano, suke da kati a jihar Kano, mutum 6,200,000 da wani abu. Idan muka yi da gaske, muka tsaya, muka zage dantse, muka yi kamfen ɗin nan ba ji ba gani, bakin rai bakin fama, to muna iya samun akalla ƙuri'a miliyan 4.5 a jihar Kano. Abin da muke so shine ƙuri'a miliyan 4.5 daga jihar Kano. A Kano Central muna da sama da miliyan 3 waɗanda suka yi rijista. Akalla mu samu miliyan 2 daga Kano Central zuwa miliyan 2.5. A Kano ta Kudu muna da 1,800,000 da wani abu. Akalla mu samu 1,400,000 daga Kano ta Kudu. A Kano ta Arewa, mu da muke da ƙarancin ƙananan hukumomi, muke kuma da ƙarancin waɗanda suka karɓi kati, 1,500,000 da wani abu. Wayyo, da za ina ma a ce dukkan su gaba ɗaya 1,500,000.
Dr. Abdullahi Baffa Bichi kenan mai neman sanata. Shi ma dai Honorable Babangida Alhassan Yakudima, dan majalisar tarayya na karamar hukumar Dala, mun ji shi na wasu jawabai yayin wata ziyara a makarantar GGC Dala.
Farko dai jimillan kuɗin sun kai kimanin naira miliyan 30 da wajen huɗu, wanda muka saka wa al'umma domin a rage musu raɗaɗi na yanayin canji da aka samu da kuma a yanayin babu kuɗi a hannun mutane a wannan lokacin. A wannan kuɗi jimillar su kusan mutum 1,000 za su amfana da naira 20,000 20,000, sannan akwai mutum 1,300 da wani abu za su amfana da naira 10,000 10,000. Wannan mutane sun kama da iyayen marayu mata masu ƙananan sana'o'i na awara, masu yin gurasa, masu sai da gawayi, man shafawa da turaren wuta da waye, musamman dai iyayenmu mata su aka bawa wannan tallafi. Sannan maza kuma su ma sun amfana domin a yi ƙananan sana'o'i domin a rage yanayin raɗaɗin zafin rayuwa da ake ciki a yanzu. Wannan su ne jimillar kuɗi da kuma kasafin da aka kasa domin al'umma su amfana saboda yanayi na rayuwa. Fata na a gare su, Allah ya sa ya musu amfani sannan su amfanar da al'umma. Kuma ba yi wannan shine karo na farko da muka yi ba, mun yi a baya kuma mun ga amfaninsa.
Honorable Babangida Alhassan ya kuduma na APC. Ko da dai dan na Audu gidan shanu a APC na yaba wani guda da ke tallafawa al'umma.
Mune wa Allah godiya a ƙaramar hukumar Kumbotso duba da yadda ta samu mutane jajirtattu wanda suke hidimta wa jam'iyyar nan ta APC. Yanzu ka ɗauki wannan bawan Allah, gashi ambasada, gashi Sardaunan matasan Arewa, gashi Alhaji, gashi malam, gashi mai taimakon al'ummar Annabi. Ina son in tabbatar wa al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso wannan abin da ka zo kai, ambasada Honorable Bashir Sha'ibu Abdullahi, wanda ka je unguwar ka Tudun Maliki ka dinga bi gida gida kana ɗaukan kayan abinci kana bayarwa, kana ɗaukan kuɗin cefane ana bawa mutane. Sakamakon rashin kash ɗin nan wani gidan ba a ci ba a sha, sai a yi tsawon kwana 3 ba a samu abin da za a yi cefane ba. Amma ka duba waɗannan abubuwan, ka shiga gida gida a mazaɓarka ake sallamar Honorable Bashir Sha'ibu Abdullahi, Sardaunan matasan Arewa, ake taimakon al'umma. Karamar hukumar Kumbotso ta ɗinke in dai da irin waɗannan bayan Allah. Ina son in tabbatar irin abubuwan da suke, mata za su fito za su kaɗa ƙuri'a a ƙaramar hukumar Kumbotso da jihar Kano.
Dan na Audu gidan shanu kenan a APC. Mu je ga jawaban Amina Kabir da ta yi wasu jawabai kan batun wayar da kan mata yayin zaɓe.
Babban abin da zan fara da shi, ina jaddada godiya ga jagoranmu, ubangidanmu, Alhaji Bello Matawallen Muradin gwamnan Zamfara. To wannan taro dai mun yi shi ne bisa jagorancin shi da kuma ciyaman ɗinmu Alhaji Ibrahim Tamore. Wannan taro mun ba wa ƙungiyoyi akalla sun kai 75 certificate. To mun ba su ne a ƙarƙashin wannan ƙungiya, kuma sannan muna kira da su samu 'yan uwansu su faɗakan musu da su yi APC daga sama har ƙasa. Kuma saboda dama mata da yawa ma zuciyarsu ba su yi zafi ba, ba su ɗau abin da komai ba game da wannan canji da aka samu, wai ko sala suna iya ƙoƙarin su za su yi APC daga sama har ƙasa kuma ba da kuɗi ba.
Amina Kabir kenan, wacce kuma ita ce shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabiu Ja'in da kuma Abba Haruna Idris, Muzammil Ibrahim ya kasa nake cewa wassalamu alaikum.